Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya rayar da mu wannan yini na Juma'a, wanda shine yini na 9 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiyya. A hudubar mu a yau ita ce wasu ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma yake son masu yin su. Kuma an ciro su ne a ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Imamu Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka ribaci abubuwa guda biyar kafin guda biyar. A ciki ne malamai suka fitar da wa'innan ɗabi'u guda 15. Na farko, ka ribaci samartakanka kafin tsufa ya zo. To wani aiki ya kamata ka yi daga samartakanka zuwa tsufa? Sihhataka qabla shuguluk, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya ya shagaltar da kai. Gina aka qabla faqrik, ribaci wadatarka kafin talauci ya zo maka. Faragaka qabla shugulika, hakanan ka ribaci lokacin da kake da dama ka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki kafin wasu abubuwa su dabaibaye ka, ka kasa bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hayataka qabla mautik, ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Mun ga da yanda shekaru suke tafiya, yanda shekara ta wuce yanzu ga wata har mun shiga, har muna Muharram, har muna 9 ga wata. Kaga idan baka ribaci wayannan kwanakin ba, to haka za ka yi har lokacin da mutuwa za ta zo maka, alhali ka shagaltu da wani abu daban. To yi ƙoƙari mana ka sanya wa'innan ɗabi'u guda biyar ko guda 15 a cikin rayuwarka. In kai saurayi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai barka ba, yayi magana a kanka. Shi yasa ya ce iktanim khamsan qabla khamsin, sai ya fara da samartaka, ce shababaka qabla haramik. Yi amfani da samartakar ka mana wurin yin amfani da wa'innan ɗabi'u guda 15 da za mu lissafo insha Allahu in lokaci ya ba da dama. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautata zuwa ranar sakamako. A ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka karɓo daga babban sahabi Abdullahi bin Abbas, wanda Imamu Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, aka fitar, aka bibiya da ayoyin Alkur'ani, aka fitar da wa'innan ɗabi'u da ake so mutum ya ribace su a cikin samartaka, a cikin lafiyarsa, a cikin wadata, a cikin dama na lokaci, a cikin rayuwarka, ka ribaci wa'innan. Abu na farko shine tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Tsoron Allah yana fitowa daga zuciya, sai a gan shi a cikin gaban mutum. Duk zuciyar da take da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, to tsoron yana tasiri a cikin gabbai, domin zuciya ita ce sarauniya, ita take ba dukkan gaban jikinka umarni. Da haka idan zuciya akwai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, to ita take ba dukkan wata gaba taka maganar da za ka yi, sai mu ji akwai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Aikinka sai ya zama akwai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a ciki, saboda abin ya taso ne daga zuciya, ba daga baki ya taso ba. To yi ƙoƙari ka zanto mai jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin samartakanka. In kai haka, to har tsufanka haka za ka ƙare a cikin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da kake cikin lafiya. Lafiyarka ta yi amfani wurin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Wadatar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, dukiya ne, mulki ne, ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Dama na lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar kafin rashin damar ta zo. Rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka aro, wanda in ka yi ƙoƙari shine ka kai shekara 100 a yanzu, a yi ta mamaki ma wane ya kai shekara 100. Bacin a nan gaba kuma kana da wata tafiya mai girma wanda ba san yaushe ne tashin kiyamar ba. To idan ka yi ƙoƙari ka yi guzurin ayyukan da za su zauna da kai ko su zanto maka masu ɗeba kewa a kabarinka, to sai zanto ka yi rayuwa mai kyau a cikin kabarinka. To yaushe ake samun wannan guzurin? Shine lokacin da kake raye. Yi guzuri da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Umarnin Allah ne, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wani guzurin da za ka yi ka tafi da shi lahira, in babu tsoron Allah to ba zai amfane ka ba. To dukkan wannan matakan guda biyar tsoron Allah ya shiga ciki. Shi yasa a cikin ayoyi da yawa Allah Maɗaukakin Sarki yake kiran mu, lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana son masu tsoron Allah. Kuma jin tsoron Allah yana daga cikin ɗabi'a wacce take mafi girma mai ƙara imani.
Wanda tana iya zama sanadiyar shiganka aljanna. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, menene yafi yawaita shigar da mutane aljanna? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi tsoron Allah da kuma kyawawan ɗabi'u. Wannan abubuwa guda biyu ne wanda suke yawaita shigar da mutum aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a cikin hadithi ingantacce da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu tsoron Allah kuma masu ɓoyewa daga shuhura. Ba sa son su a san su ba, ba kamar yanzu ba, kowa yana so a san shi, kowa yana so a san shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce bayin da Allah Maɗaukakin sarki yake so su ne wanda suke masu tsoron Allah kuma masu ɓoyewa daga shahara a cikin mutane. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yana son bawansa mai tsoron Allah kuma mai wadatar zuci kuma mai ɓoyewa daga shuhura. Kenan ba a san shi ba, kullum yana ibadarsa, kullum yana tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'amuransa. Da haka ma a gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi aikinka ba sai kana cikin masu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kissar 'ya'yan Annabi Adam ko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana a cikin suratul Ma'ida, da Allah Maɗaukakin sarki ya sa su ba da baiko, wancan sai ya ba da abu mara kyau, wancan kuma saboda tsoron Allah sai ya ba da mai kyau. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Ashe na daga cikin sababin karɓan aikinka a wurin Allah Maɗaukakin sarki shine zanto ko ka zamo mai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Hatta ita aljannar ai ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina, sai ce man kana taqiyya. Waccan ita ce aljannar da muke gadar da ita ga bayinmu, amma a cikin bayin suwa? Allah Maɗaukakin sarki ya ce man kana taqiyya, wanda ya kasance mai tsoronsa. Tsoron Allah Maɗaukakin sarki shine ka sanya kariya da hijabi da wata sitira wanda zai kare ka daga fushin Allah Maɗaukakin sarki da azabar Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da manzansa da kuma nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suka hana. Ɗabi'a ta biyu a ƙarƙashin wannan hadisi mai albarka shine dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Kana matsayin saurayi, mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya baka buɗi. Kana cikin tsufanka, mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kana da wadata, mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Kana cikin ƙoshin lafiya, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka himmantu da wani al'amari to sai ka bar wa Allah Maɗaukakin sarki sauran, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka ci gaba da zartar da abin da ka shawarci sahabbanka da shi, domin Allah Maɗaukakin sarki yana son masu dogara zuwa gare sa, masu mai da al'amari zuwa ga Allah. Dogara ga Allah Maɗaukakin sarki ɗabi'a ce wacce take tana ƙara imani, ɗabi'a ce mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da mai da al'amari zuwa gare shi. Duk wani abin da ya zo maka, mai da al'amarinka zuwa ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka mafita. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka dogara ga Allah wanda yake mabuwayi, wanda ba wanda ya gagari Allah. Shi Allah al-Aziz ne. Al-Aziz shine mabuwayi wanda babu wanda ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Ar-Rahim, Allah Maɗaukakin sarki shi mai jin ƙai ne. Da haka ka mai da al'amarinka zuwa ga wanda yake mabuwayi sannan kuma mai jin ƙai. Da haka wanda yake mai da al'amarinsa zuwa ga Allah, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya isar masa duk wata cutarwa da mutane za su yi masa, sai ka ga Allah ya ba shi kariya. Duk wani abin da zai same shi na bala'i ko na musiba, sai ka ga ya karɓe shi, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai ga Allah Maɗaukakin sarki ne ya kamata masu dogaro su koma su mai da al'amarin su zuwa gare shi. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa tawakkali, mai da al'amari zuwa ga Allah, yana daga cikin mafi sababi mafi girma mafi ƙarfi wanda idan mutane suna so su cutar da kai ba za su iya ba, Allah zai baka kariya baka ma sani ba. Amma fa sai in kana mai da al'amari zuwa gare shi. Amma in kana dabarar kanka, to shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya baka da dabarar ka. In kana tunani akwai wanda zai baka kariya, ko za a baka wata 'yan laya karataya ko wani ɗan guru karataya ko wani abu, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya barka da wancan. Shi yasa yake cewa mafi girman sababin da Allah yake tunkuɗe maka bala'i ko musiba ko cutarwar mutane Ko zaluntar mutane ko ta'addancin mutane akan ka, shine dogara zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Ɗabi'a ta uku ita ce ɗabi'a ta gaskiya, wanda da yawa a wannan yanayi ko wannan zamani da muke ciki, da yawa abin ban takaici, da yawa daga cikin musulmai sai a samu babu gaskiya a cikin al'amari. In ka ɗauko tun daga shugabanci, asalin shugabanci mafi yawanci ana gina shi a rashin gaskiya. A rashin gaskiya, tsarin an gina shi a rashin gaskiya, tafiyar da al'amarin a rashin gaskiya, su ma aka samu wanda ake shugabanta a rashin gaskiya. To ta yaya al'umma za ta zama cikin aminci? Ba za ta taɓa zama cikin aminci ba sai da gaskiya. Ta yaya al'umma za su zama cikin jin daɗi da walwala babu gaskiya? Ba zai yiwu ba. Dole sai kowa ya riƙe gaskiya. To gaskiya tana daga cikin ɗabi'u wanda ake so mutum ya siffanta da su tun daga samartakansa har zuwa lokacin da mutum zai bar duniya. Dukkan wancan matakin, kai mai mulki ne ka zama mai gaskiya, kai mawadaci ne ka zama mai gaskiya, a cikin lafiyarka ka zama mai gaskiya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa duk wanda yake farin ciki yake murna Allah Maɗaukakin sarki ya so shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so shi. A wata ruwayar, duk wanda yake so ya ga wanda Allah da manzansa suke son sa, to ya kalli wanda yake faɗin gaskiya. A wata ruwayar, mutum ya zanto mai gaskiya a cikin zantukansa. Duk lokacin da zai faɗi magana ya faɗi gaskiya, sawa'un akan shi ne ko akan wani ne. To wannan ana so fa tun daga samartakar ka har zuwa lokacin da zaka bar duniya, siffantu da siffa ta gaskiya. Yana daga cikin mafi girman ɗabi'u wanda suke ɗaukaka darajar ɗan adam shine mutum ya siffantu da siffa ta gaskiya. Siffa ta gaskiya a cikin zantukanka, gaskiya a cikin ayyukanka, gaskiya a cikin niyyarka lokacin da zaka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sai ka zanto mai gaskiyan harshe a wurin Allah, mai ayyuka na gaskiya a wurin Allah Maɗaukakin sarki, mai niyya wacce take tsarkakekkiya a wurin Allah. Hadisai da yawa sun yi magana akan gaskiya, ayoyi da yawa sun yi magana akan gaskiya. Na daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina horonku da yin gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga aikin da'a, aikin da'a yana kai mutum zuwa ga aljanna. Bawa ba zai gushe ba yana gaskiya a cikin ayyukansa, gaskiya a cikin zantukansa, har sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mala'iku sun rubuta shi a matsayin mai gaskiya. Da haka a matsayinka na saurayi, a matsayinka na dattijo, a matsayinka wanda kake ka tsufa, ka zanto mai ɗabi'a ta gaskiya a cikin dukkan al'amuranka. Abu na gaba shine amana. Amana tana tafiya da gaskiya ne. Duk wanda yake da amana zaka samu yana da gaskiya. Kuma ita ma amana yana daga cikin abin da ake tozartar da ita a wannan lokaci ko a wannan zamani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya faɗa a cikin hadisansa ingantattu cewa ƙarshen zamani za a dinga tozartar da amanoni, wanda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya janyo hankali da yawa game da bayar da amana. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah Maɗaukakin sarki na umurtan ku ku ba da amanoni zuwa ga ma'abotanta. To sai yanzu muna kallo wanda ya zama shugaba shine kawai amana take kansa. A'a, kai hatta gaɓoɓin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka amana ne fa. Iyalan da suke ƙarƙashin ka amana ne, a ɗauke ka a baka aiki amana ne, maƙwabcinka amana ne a gare ka, duk wanda kuke tarayya da su a wurin da kake aiki ko wurin da kake kasuwanci duka amana ne. Iyalanka amana ne, ‘ya'yanka amana ne, dukkan wannan sunanta amana, wanda Allah Maɗaukin sarki kuma zai tambayi kowa a cikinmu, mata da maza, kowa sai Allah Maɗaukin sarki ya tambaye shi akan amana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yake farin ciki yake murna ya ga wanda Allah Maɗaukakin sarki da manzansa suke so, to ya kalli wanda in aka bashi amana yana sauke amanar kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Ɗabi'a ta amana, kamar yadda na faɗa, abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma bayinsa, kamar yadda aka wajabta maka sallah da azumi da hajji da zakka da dukkan wannan rukunai na addinin musulunci, to an ɗora maka yin amana da gaskiya a cikinsu. Ka bayar da su bisa amana, bayar da ibada bisa amana shine ka yi ta kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Duk wani aiki na musulmi an umarce shi da yin amana a ciki. Daidai ne aikin ya ratayu da addininsa ne ko ya ratayu da duniyarsa ne.
So da yawa yanzu misalai da yawa ga sunan, la tu'addu wa la tuhsa. Mutum zaka bashi amana baya jin kunya ya ci amanar da aka basa. Za a ba mutum aiki amma sai ha'inci a cikin aikin da aka bashi. To in kaga irin wannan yana faruwa, to lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fara naɗa kaya, alamu ne daga cikin alamun tashin kiyama, kowa ya fara shiri. Suna daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma suna daga cikin manya-manyan ɗabi'un annabawa. Mujiba Annabi Musa lokacin da ya tafi Madiyana, ya je yana zaune a gefe inda ake shayar da dabbobi, ya ga wasu mata guda biyu, ya tambaye su menene labarinsu, suka ba shi labari, suka ce ga maza suna shayar da dabbobinsu, da haka suna jira ne sai an gama, in maza suka gama sai mata, su mata ne sai su zo su shayar da dabbobinsu. Annabi Musa ya taimaka musu, suka koma gida suka ba mahaifinsu labari. Sai mahaifinsu ya ce a zo da Annabi Musa. Aka zo da Annabi Musa, sai ɗaya daga cikinsu ta ce ya abati sta'jirhu, ya babanmu ya kamata ka sakanka masa irin abin da ya mana. Sai Allah maɗaukin sarki ce inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin, mafi alkhairin wanda ya kamata a sakan kamawa shine wanda yake alkawi, wanda malamai sun yi bayani akan me ake nufi da alkawi, mai ƙarfin jiki ko mai ƙarfin zuciya shi ake nufi, ko a'a duka kalmar ta ɗauka. Malamai sun lissafo abubuwa da dama akan alkawi, ce mai basira, mai hankali, mai hangen nesa. Ai hangen nesa na Annabi Musa ne yasa ya gansu, ya ga su mata ne kuma ga maza, bari ya taimake su mana kar su zanto suna cuɗanya da maza. Sannan kuma al'amin, mai amana ne, amintacce ne shi, tunda har ya suka bashi dabbobi bai ci amanar su ba, kuma ya shayar da dabbobin, kuma ya miƙa musu dabbobin su suka tafi gida. Kaga amana kenan ya riƙe. To kaga sai aka ambato innan ɗabi'u wanda suke kyawawa, daga ciki sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce alkawi al'amin, wanda yake mai ƙarfi a wurin zuciya, yana iya ya fi ƙarfin zuciyarsa, yana iya danna zuciyarsa daga dukkan abin da yake saban Allah. Wannan shine mai ƙarfi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ƙarfi ba wanda yake kayar da mutane ba ne, wanda yafi kowa ƙarfi. A'a, mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakan zuciyarsa lokacin da ya fushi. To kaga kenan ashe amanar da take tsakaninka da zuciyarka, lokacin da kai fushi kar ka yanke hukunci, lokacin da kai fushi ka natsu. To kaga a ƙarƙashin wannan akwai karatu da dama kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, yayi magana game da tozartar da amana. Sai sahabbai suka tambaye shi, ya manzo Allah, me kake nufi da tozartar da amana? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa duk lokacin da kuka ga in an ba mutum amana baya kunyan ya ci wannan amanar, to alama ne daga cikin tashin kiyama. Shi yasa a yanzu muka samu ƙarancin amana, sannan kuma ƙarancin wanda za su iya riƙe amana. Amana ta yi ƙaranci, masu amana sun yi ƙaranci. Za ka zo ka iya tambaya a cikin mutane, da Allah wane ne wanda yake mai amana? Sai kaga ba za a iya faɗa ma kai tsaye ba, sai an yi tunani tukunna, kuma a cikin al'ummar musulmi. To kaga akwai matsala kenan. Da Allah wane ne mai amana? To za a iya lissafo maka mutane wurin 10 ko 20 a lokaci guda. Amma yanzu sai ka yi tunani, in aka tambaye ka sai ka yi taka tsantsan tukunna. To amana tana daga cikin ɗabi'u kyawawa da ya kamata in kana cikin samartakanka ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta amana. In kana cikin tsufa, kana cikin wadata, dukka ɗabi'antu da wannan siffa. Siffa ta biyar shine jin kunya da kuma suturtawa. Shine ka suturta kanka kuma ka suturtawa al'umma 'yan uwanka. Domin Allah Maɗaukakin sarki shi mai kunya ne kuma yana son mutane masu kunya. Allah Maɗaukakin sarki shi yasa baya gaggawa wurin yi ma bayinsa uquba. Baya gaggawa wurin yi ma bayinsa uquba. Don haka mutum ya zanto mai kunyan saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da kake tunani ba a kallon ka, to Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ka. Lokacin da kake tunani mutane ba su san abin da kake ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya sani ai. To don haka in kana kawo kunyar Allah Maɗaukakin sarki a cikin zuciyarka, hakan zai hana ka aikin barna, hakan zai hana ka saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son bawansa musulmi wanda yake suturtawa kansa. In zai saɓo ba zai iya yi a gaban mutane ba, kuma yana ɓoyewa.
Duk da cewa saɓon haramun ne. Sannan idan ya ga wani yayi saɓon Allah Maɗaukakin sarki, yakan suturta shi, yakan masa nasiha, kuma ba zai fito ya bayyana a cikin mutane ba. Malamai suka ce yaushe ne ake bayyanawa? Shine lokacin da mutum ya ci gaba akan saɓon Allah Maɗaukakin sarki, lokacin da mutum ya doge akan fasikanci, lokacin da mutum ya doge akan cin amana ko rashin gaskiya, to babu laifi in ka gaya ma mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya suturta ma dan uwansa musulmi, to Allah madaukin sarki zai suturta shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. To kaga wannan ɗabi'a ce da ya kamata mutum ya ɗabi'antu da shi tun daga samartakansa har zuwa lokacin da zai bar duniya. Ɗabi'a ta shida a ƙarƙashin wannan hadisi mai albarka shine ɗabi'a ta haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana son masu haƙuri. Shine mutum yana da damar ya aiwatar da hukunci, ya zartar da hukunci, an masa abu yana da daman ya rama, amma sai ya danna zuciyarsa, sai ya haƙuri. Wannan yana daga cikin cikan hankalin ɗan adam. Kaga in mutum ya haka kenan ya nisanci saurin gaggawa, ya nisanci karkata zuwa ga fishin da ya yi a cikin zuciyarsa. Wannan shi ake nufi da haƙuri. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana son mutane lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu jarabawa, in suka yi haƙuri to sai su samu ladan haƙuri. Amma duk wanda ya ƙi yin haƙuri, ya ta magana ai kaza ai kaza ai kaza, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya barka da maganarka. Musamman irin halin da muke ciki a ƙasarmu, ba a so mutum ya yi wata magana, ana so duk abin da za ka faɗa ka faɗi alkhairi, ka yi addu'a. Halin da ake ciki Allah maɗaukin sarki ya sassauta mana, Allah ya rangwanta mana, Allah ya ji tausayin mu. Abin da ya kamata ka dinga faɗa kenan. Amma in kullum mutum aikin shi kenan kawai ai kaza ai kaza ai, duk abin da zai fito daga bakin shi ba alkhairi ba ne, ba haƙuri, to sai Allah maɗaukin sarki ya baka da zantunkanka da maganganunka. Amma idan mutum ya yi haƙuri sai ya samu ladan haƙuri, sai Allah maɗaukin sarki ya yaye masa irin halin da yake ciki. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah maɗaukin sarki yana son mutane guda uku. Daga cikinsu sai ya ce mutumin da yake yin haƙuri lokacin da maƙwabcinsa yake cutar da shi, kullum yana cutar da shi, ba dare ba rana yana cutar da shi, to sai ya haƙuri, sai kaga Allah maɗaukin sarki ya raba su, ko a rayan maƙwabcin ya tashi ya bashi, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya sa ya daina cutar da shi ɗin, ko kuma mutuwa ta ɗauki ɗaya daga ciki, shikenan. Ɗabi'a ta bakwai shine yin adalci. Adalci wanda shi ma an rasa shi a wannan lokaci. Allah maɗaukin sarki da kanshi yake cewa lallai Allah maɗaukin sarki yana son masu adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wancan hadithi na mutane bakwai wanda za su shiga inuwar al'arshin Allah Maɗaukakin sarki, a ciki sai ya ce da shugaba wanda yake adili. To kaga duk wanda yake jagora ya kamata ya zama mai adalci. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara wa muminai wanda suke siffantuwa da siffa ta adalci a cikin dukkan hukuncin da za su yi, a cikin dukkan zantukansu da ayyukansu gabaki ɗaya suna kwatanta adalci. Suna da wani matsayi mai girma a wurin Allah Maɗaukakin sarki a gobe kiyama, inda hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya tanadawa masu adalci wani irin mimbari, wata irin karaga ta haske a daman Allah Maɗaukakin sarki mai rahama mabuwayi da ɗaukaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan hannayen Allah Maɗaukakin sarki dama ne. Su waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi su ne wanda suke adalci a lokacin da za su yi hukunci, su ne wanda suke adalci a cikin iyalansu, su ne suke adalci a cikin dukkan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jibinta al'amarinsu a ƙarƙashinsa. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Abu na takwas, ya ku yan uwa, daga cikin ɗabi'un da ake so mutum ya siffantu da su tun daga samartaka har zuwa mutuwarsa shine ɗabi'a ta kyautatawa. Ɗabi'a ta kyautatawa. Ƙilan aka ce kyautatawa sai mutum ya tunanin ko ba da kuɗi ko wani abu. Eh, yana ciki, amma kyautatawa a cikin magana ma akwai kyautatawa, a cikin mu'amala akwai kyautatawa, a cikin zamantakewar al'umma akwai kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni ya ce ku kyautata, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautatawa. A wata ayar Allah ya ce lallai Allah Maɗaukakin sarki yana son masu kyautatawa.
A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai rahamar Allah Maɗaukakin sarki tana dab da masu kyautatawa. Ashe kenan kyautatawa kawai yakan sa mutum ya sadu da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa idan za ku yi hukunci ku yi adalci, haka idan za ku yi kisa ku kyautata. Mutum ne fa yayi laifi, ya cancanci hukuncin kisa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kashe shi yadda aka ga dama, a kyautata kisan. Lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka mai kyautatawa ne kuma yana son masu kyautatawa. Musulunci addini ne na kyautatawa, addini ne wanda yake kafuwan shi da tabbatuwan shi akan kyautatawa ne. Duk karantarwar addinin musulunci akwai kyautatawa a ciki. Duk wani hukunci da Allah Maɗaukakin sarki zai a cikin Alƙur'ani, ko wani hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa a cikin sunnarsa da hadithansa, zaga akwai kyautatawa a ciki. Akwai kyautatawa a ciki. Ibadar nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana akwai kyautatawa a ciki. Kenan kai ma tun da Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata, to kai ma ka kyautata mana. Sakamakon mai kyautatawa shine kyautatawa. Ka kyautata wa kanka a cikin ibadarka, kyautata cikin mu'amala, cikin iyalanka, cikin amanar da aka baka, ka kyautata. Idan kana da wadata kuma taimaki mutane. In aka ce wadata, wani yana da wadata ta faɗa aji, zai yi magana kuma aji, to yi magana aji. Wani kuma a'a yana da kuɗi ne zai iya taimakawa, ya taimaka, sunan shi kyautatawa. Ɗabi'a ta tara shine ɗabi'a ta juriya, shine alhilmu, juriya wal anad, da kuma bi sannu sannu. Ba a so mutum ya zanto cikin gaggawa, domin gaggawa takan sa mutum ya yi nadama a nan duniya da kuma gobe kiyama. Da haka mutum ya zanto mai juriya. Shi yasa aka ce alhilmu ya fi as-sabr. Hilmu shine juriya. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kashi da siffa ta alhilm, domin inda Allah Maɗaukakin sarki bai da juriya da tuni ba ma bayan ƙasa. Da mutum ɗaya in ya shirka sai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da mu baki ɗaya. Amma mutum zai ma Allah shirka, Allah ya bashi abinci, Allah ya bashi abin sha, ya bashi lafiya, ya bashi duk abin da yake buƙata, kuma yana wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. To ana so kai ma a matsayinka na musulmi mumini, tun daga samartakanka har zuwa tsufa har zuwa mutuwarka, ka siffantu da siffa ta juriya da kuma bi sannu-sannu. Wasu ɗabi'u ne guda biyu wanda Allah da manzansa suna son su. Me ake nufi da haka? Shine hankali da kuma natsuwar zuciya da kyautata tunani akan makoma. Duk abin da za ka yi ka ga menene makomar wannan abin in na aikata, zai cutar da ni, zai cutar da wanda suke tare da ni, zai cutar da al'ummar musulmai, kafin ka aikata. Shine al'anat. Ka zauna ka yi tunani, duk abin da ka ɗauko menene sakamakon shi. Shi yasa hatta magana ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu abin da za mu dinga wayoyin magana mu ko mu dinga aunawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shine ka yi tunani wannan magana in na faɗa me za ta haifar mun? Za ta haifar mun da maslaha ni kaina? Za ta haifar ma da al'umman musulmi maslaha? Ko za ta janyo fitina da ruɗani? To ashe hatta a cikin magana shi ma akwai me? Akwai bi da a hankali, akwai kyautatawa, akwai bi sannu sannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce ma Abdul Qais lokacin da aka yi tawaga sun zo su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun taru su da yawa, kowa da ya zo sai ya taho kai tsaye wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma shi Abdul Qais sai da ya tsaya ya je ya wanke jikinsa, tunda ai sahara ne, sun yi tafiya a cikin ƙura, sai ya je ya wanke jikinsa gabaki ɗaya, ya canza kaya, ya sanya turare, sannan sai ya taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tahowa sai manzon Allah ya kalle shi ya ce inna fika la khaslataini, lallai kai Abdul Qais kana da wasu ɗabi'u kyawawa guda biyu wanda Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan ɗabi'ar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son wannan ɗabi'ar, shine juriya da kuma me, da kuma bi sannu sannu, bi a hankali. Ka kowa yana gaggawa sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma shi bai shiga cikin turereniya ba, sai da ya bi a hankali, kowa ya gama ya je ya tsaf, sannan ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar ma sai tambaya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ni ne na ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar ko Allah Maɗaukakin sarki ne ya halicce ni a kansu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ne ya halicce ka akan wannan ɗabi'ar. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ni akan wannan kyawawan ɗabi'u guda biyu wanda Allah da manzansa suke so. To malamai sun tattauna, za a iya koyan ɗabi'ar? Eh, za a iya koyan ɗabi'ar mana, tunda shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce sa. To ni kuma ya zan in samu wannan ɗabi'ar? Koya ake yi, ai shi yasa manzon Allah ya magana akai. Koya ake yi, ashe koya ake yi. Ashe ya kamata in zanto mai dauriya, mai juriya, kuma in zanto mai bi a sannu sannu. Duk abin da mutum zai yi, ya ga mai aƙibar abun, mai sakamakon abun zai janyo masa a duniyarsa da kuma gobe kiyama. Wanda mu saɓanin haka ne, saɓanin haka ne. Kuma yana daga cikin fitina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum zai iya sai da al'ummarsa, ya sai da duniyarsa, ya sai da mutuncinsa saboda wani kuɗi da za a bashi na duniya. Yana faruwa, yana faruwa a cikinmu. Asali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ne yake cewa mutum zai wayi gari mumini amma ya kai yamma yana kafiri, ko ya wayi gari ya kwana yana mumini amma kafin safiya ya zama kafiri. Sai ce zai sai da addininsa da mutuncinsa da wasu 'yan kuɗi na duniya. To kaga wannan babu al'anat kenan, babu hangen nesa. In mutum yana da hangen nesa ba zai taɓa yin haka ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya ce idan mutum ya karkata daga ɗabi'a ta bi sannu-sannu da ɗabi'a ta dauriya ya rasa su, to ƙarshen al'amarin shi zai zama gaggawa, ƙarshen al'amarin shi zai zama akwai sakaci a ciki, ko kuma akwai wuce iyaka, ko kuma akwai tozartar da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Ɗabi'a ta 10, ya ku bayan Allah, ɗabi'a ta tausayi, tausayin juna wanda mun rasa shi a yau. Idan mutum ya faɗa cikin wani hali sai kaga har munna mutum yake yi. Kullum ma wani so yake ya zalunce ka, kullum mutum yana so ya zalunci ɗan uwansa. Babu tausayi a cikin al'amarinmu, babu tausayi. Wanda tausayi ɗabi'a ce wanda ake so ka ɗabi'antu da ita tun daga samartakanka, lokacin da ka balaga aka fara rubuta maka lada da zunubi, har zuwa lokacin da zaka bar duniya. Ƙarƙashin dai wannan hadisi da muka kawo, ɗabi'u ne wanda Allah maɗaukin sarki yake yadda, ko ɗabi'a ce wata Allah yake yadda da masu yinta, shine tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi masu tausayi, yake cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yana son masu rangwantawa, masu tausayin al'umma, masu tausayin 'yan uwansu, masu tabbatar da abin da buƙatan ɗan uwansu yake so su tabbatar masa da ita, ba tare da suna son wata lada ko wani abu ya biyo sakamako na duniya ya same su ba. A'a, suna son ladan ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi ne, mai rangwantawa ne, kuma yana son masu wannan siffa ɗin. Allah Maɗaukakin sarki yana bayarwa a cikin rangwame da sauƙaƙawa abin da baya bayarwa a cikin tsanani. Duk abin da za ka samu a cikin rangwanta, a cikin tausayi, ya fi alkhairi fiye da abin da za a baka a cikin tsanani. Ɗabi'a ta 11 shine ƙanƙan da kai wa Allah Maɗaukakin sarki. Ka nuna kai ba kowa ba ne, kuma bacin kai kai wani abu ne, shine attawadu, wanda sau da yawa larabawan ƙauye sukan zo cikin wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna neman sa, amma ba sa gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. Sai sun tambaya shi aina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai sun tambaya ina yake, saboda manzon Allah baya fita, ba wata siffa yayi ma kansa wanda zaka bambance shi daga cikin sahabbansa ba. Saboda me? Malamai suka ce attawadu, kankan da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wuce ya ga yara ya gaisa da su. Shi yasa so da yawa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi, zai ce shine shugaban annabawa da manzanni, sai ce la fakhar wala fakhar, ce ba alfahari nake yi ba, ba alfahari nake yi ba, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adam, ce wala fakhr, ba alfahari nake yi ba. Me yasa? Saboda attawadu, kankan da kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ɗabi'a ce da ake so ka siffanta da ita, ya kai saurayi, ya kai dattijo, ya kai wanda tsufa ya zo masa. Ɗabi'a ce da Allah maɗaukin sarki umarci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, kuma ya umarci dukkan sauran Ainihin mutane. Ya ce da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai kawo wasu irin mutane wanda yake son su kuma suna son shi, masu ƙanƙan da kai ga 'yan uwansu muminai, masu ɗaga kai da nuna izza ga waɗanda suke kafirai. Ƙanƙan da kai ɗabi'a ce ta annabawa da manzanni, ɗabi'a ce ta mutanen kirki, dalili ne na cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya karrama ka. Duk wanda yake ƙanƙan da kai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi, ko ya sani ko bai sani ba. Imamu Shafi'i, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa kaga ƙanƙan da kai yana daga cikin ɗabi'u wanda suke mafi karamci, girman kai yana daga cikin ɗabi'u waɗanda suke abin aibi ko abin aibatawa. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka mutane ne gwargwadon iyayen da kake ƙanƙan da kanka. Allah yana ɗaukaka wanda shi wani ne amma baya nuna shi wani ne, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa daraja. Allah Maɗaukakin sarki yana yin falala ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa falala amma baya ɗaga kai cikin mutane, duk da cewa yana da falalar. Allah ya masa baiwa da falala a nan duniya amma kuma baya nuna yafi wani, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi. Sai ɗabi'a ta 12 shine yawaita kyauta, girmama ɗan adam, mutunta ɗan adam. Wannan ɗabi'u ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni su a cikin hadisai da yawa. Shi yasa hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ba da kyauta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan mu yawaita ba da kyauta, kuma ya bushara ga sakamako mai girma da makoma mai girma ga wanda suke girmama mutane, suke girmama mutuncin junansu, suke mutunta junansu, domin Allah maɗaukin sarki mai karamci ne kuma yana son masu karamci. Ɗabi'a ta 13 shine mutum ya zanto mai tsantseni, mai tsantseni daga dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta, mai nuna wadatar zuci. Duk abin da Allah ya baka ka gode wa Allah maɗaukin sarki, sai Allah maɗaukin sarki ya sanya maka albarka a ciki. Hadisai da yawa sun yi magana akan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki yana son mutum mai kunya, mai kamewa, mai nuna wadatar zuci. Ba shi da shi amma kullum ba za ka iya gane ba shi da shi ba, kuma baya iya zuwa ya roƙi mutane. To don haka sai Allah maɗaukin sarki ya sanya musu wata daraja ta musamman da wata falala ta musamman a wurin Allah Maɗaukakin sarki, shine san Allah Maɗaukakin sarki sai ya tabbata a kansu. To sai abu na 14 shine nuna kishi a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, to ka nuna kishinka a ciki. Kaga wani yana yin nafiloli kai baka yi, to maza ka nuna kishinka. Kishi shine ba kai mai bakin ciki ba, kai ma ka dinga yin nafilolin. Kaga wani yana azumi Alhamis da Litinin, kai ma nuna kishinka aka yi. Kaga wani yana karatun Qur'ani, Allah ya bashi karatun Qur'ani, kai ma zauna ka koya, koya ake yi ai. Kaga wani Allah ya bashi dukiya yana sadaka, kai ma yi. To wannan ɗabi'a ce wata Allah maɗaukin sarki yake son masu yin haka. Sai ɗabi'a ta nuna mutuntaka, ka mutunta kanka, sai ka mutunta kanka ne sannan al'umma su mutunta ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da yawa ya ce lallai akwai abin da ake kira al-ikhtiyal, asalin shi girman kai, amma mene a nan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ana nufin mutum ya girmama kansa. Ikhtiyalur rajuli bi nafsihi, mutum ya dinga mutunta kansa, yana girmama kansa. Ka kiyaye mutuncinka sai al'umma su kiyaye maka mutuncinka. To wannan su ne ɗabi'u da aka cire a cikin wancan hadisi a wa'innan a taƙaice kenan, amma malamai sun yi bayani sosai a cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo mana: samartaka kafin tsufa, to ga abin da ake so ka yi; lafiyarka kafin rashin lafiya, ga abin da ake so ka yi; wadatarka kafin talauci, yi ƙoƙari ka siffantu da wa'innan ɗabi'un; dama kafin rashin dama, yi ƙoƙari ka siffantu da wa'innan ɗabi'un.
Rayuwa kafin mutuwa, yi ƙoƙari ka siffanta da wayannan ɗabi'u wanda aka samu a cikin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a cikin inuwa wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas wanda Imamu Hakim ya fitar da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah madaukakin sarki ya samu siffantu da wayannan ɗabi'u kyawawa. Allah muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Mutane masu bukatu daban-daban, Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma, Allah madaukakin sarki ya kare su da lafiya. Wanda suke cikin damuwa da kunci, ya Allah madaukakin sarki ka ainihin fitar da su, ka wadata su. Wanda suke cikin walwala da jin daɗi kuma, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu, ya sa hakan ya yi amfani a cikin addinin musulunci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.